Ba gan da ya ja ba, ɗan matso gaba. Ko kana so mu nuna fuskanka? Saboda dama in ka tara wani ya san cewa ga abin da za ka yi. To, karkata da kyau. Yawwa. Har ila yau, a ranar 15 ga watan Agusta shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 10 na safe, rundunar ta yi nasarar kama wannan mutumi da kuke gani mai suna Abdullahi Haruna, wanda ke zaune a ina kake da zama? Dutsen Ma, da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar Katsina. Bisa ga zargin shi da hannu a cikin aikata laifin satar babura wa masu wannan sana'a ta kabu-kabu, ko in ce acaɓa. Shi wannan bawan Allah da kuke gani, rundunar ta yi nasarar kama shi ne a kan hanyar Jibiya da ke Katsina, a inda jami'anmu da ke gudanar da sintiri na musamman a wannan hanya suka yi arangama da shi ɗauke da wani babur da ake zargin na sata ne. A yayin gudanar da bincike na wannan lokaci, ya yi bayani inda ya faɗa cewa tabbas wannan mashin sato shi ya yi, kuma yana haɗa hannu ne da wani ubangidan shi mai suna Alhaji Sa'idu wurin satar wa'innan babura. Amma abin al'ajabi shine yanda suke satan wannan babur shine za su ɗauki shi mai wannan sana'a da zummar cewa zai kai su wani guri, inda in aka isa wannan guri za su kawo mishi abin sha ko abinci, su yi mishi tayin cewa gashi, duba da irin ƙoƙarin da ya yi na gurin wato ɗaukar su ko wannan safara da su, da zumma za su mai da fuskar za su kyautata mai, sai su bashi wannan abinci ko abin sha domin ya sha ko ya ci don ya samu sauƙi. So da zarar mutum ya yi ci wannan ko ya sha wannan abin da suka kawo mishi, zai zama na cewa ya rasa, ya fita hayyacin shi. A wannan hali su kuma sai su ɗauki wannan babur su awon gaba da shi inda za su je su saida. So a wannan gaba ne muke kira ga al'umma, musamman masu wannan sana'a ta kabu-kabu, ko ta mashin ko ta adaidaita sahu ko ta mota, da su kula da ire-iren waɗannan ɓata gari da suke shiga wannan siga domin su aikata wannan aiki na asha. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka? Yadda ga muryarka? Abdullahi Haruna. Ina kake da zama? Dutsen Ma. A wani gari a Dutsen Ma? Karambanin Ɗan Abba. Yawwa, wanda nake so na ji kenan dama. To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Ko za ka yi wa masu kallon mu da sauraron mu bayani me ya kawo ka? Magamar ina ke? Eh, daga ina ka ɗauke shi?
Daga nan. Eh. Ya je kai mu, dawo da mu da gida. Da ya kai mu, sai ubangidan nan ya ce za a ɗan bashi farashi. Sai ya je ya ci mana shayi kofi, sai ya bani wanda ba ƙwaya ciki. Sai ya saki wanda ba ƙwaya, sai ya saki mai ƙwaya, sai ya bani na shi. Muna gama shan shayi, sai ya dawo gidan mai na jira shi. Na dawo gidan mai na jira shi, sai bai zo ba, na je na sallah, ya ƙara kira ni, yana ya ce ina ina, ce ga nan gidan mai na dawo. Na je masallaci na dawo. Sai ya ce min in zo, in yi, yana cewa ya bani mashin in kawo mishi Katsina. Nan ɗan magana na hanyar kan Batsari. To na juyo, lokacin da na juyo akwai 'yan bijilanti, su ne suka riƙe ni, suka ce ina mai mashin ɗin, na ce yana Magama, suka ce to in jira ya zo. Da na jira, jira aka kira wai shi zai zo, ga na zuwa ya hau mota, ga na ya hau mota ya tafi. Daga nan suka ce su ma ba su yarda da ni ba.
Wani mashin kenan?
Goza, ga can.
Kuka ɗauko. Dama shi wanda ya baka, shi ubangidan naka, ubangidanka a wace sana'a ma tukunna? Saboda mu fahimce ka.
Shi da yana sai da Fata, fata yake sai da.
Ubangidanka a wace sana'a? Kai ma fata kake sai da?
A ni shago garin masara nake sai da.
To ya aka yi zama ubangidanka?
Ta wannan fata da nake ɗan samu haka yanzu ina ɗan bin kuɗi aka dawo ina ɗan samu haka ina ɗan ƙara jari na. Sai ya jawo ra'ayina haka.
Ya jawo ra'ayinka zuwa Wace sana'a ke?
ga wannan mugun sana'a. Wannan ta ba da ƙwaya a mutum mutum kaya.
A cimma mutum wani irin kaya?
Mashin.
To wace ƙwaya kuke amfani da ita?
Ga ta nan.
Daga mu gani? To ya ake yi da ita? In aka sa a shayin aka sha, mutum ya yake yi?
In mutum ya sha, da ya sa ɗan mintuna zai kama.
Zai kama bacci. Ko kuma yi ku ɗauki.
Idan ba haka ba mutum ya tsaye ba, ka samu wani.
Ka tabbata ya zauna, kada faɗi ya ciwo.
Kare ba ya yi faɗi. Kuma mutum na tsaye ya faɗi a idan
To idan Idan kuka ba shi wannan ƙwayan, ba ku tunanin cewa ko shi jinin shi ba zai ɗauka ba ko zai iya mutuwa ko wani abu?
Gaskiya ne.
Ba ku wannan tunanin?
Wallahi ina yi.
Shekara ka nawa kana wannan sana'a?
Ni wani ko shekara ba.
Watan ka nawa? 8, kusan rufe shekara. To a wannan wata 8 mashin nawa aka ɗauka da kai?
Na samu jari na shago guda sai kuma an zanna.
Sai ka koma.
Wata ma sai wata 2, 3 bai gama gaskiya.
Idan ka samu jari ka koma shago, in jarin ya kasa sai ka dawo. Me ya kiran ka ga sauran abokan sana'a ka irin wannan?
Gaskiya ina kira gare duk wanda ma ke niyya, ba ma wanda ke yi ba, wanda mai niyya ma, Ubangiji Allah ya sa kau da hankali da irin wannan sana'a, saboda ni kaina ina da 'ya'ya, ina da mata, ina da maza, wanda yanzu haka inda za su ga wannan bidiyon za su ji haushi, saboda 'ya'yana wasu kusa gama makaranta ma za su ji haushi. Ina kira ga mai neman sana'a wannan irin tamu ko makamanciyarta, Ubangiji Allah shi ne mu, Allah sa ya gane mu bari.
Amin. Mun gode. Bismillah. Har ila.